وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. An ce ai da Hausa ko? Okay. I don't know, because of the majority are understanding Hausa language. What do you think, that the lecture should be in Hausa so that it will be briefly translated into English after we have finished? Uh-huh. It would be better than to be in English and briefly translated in Hausa. What is your opinion? We are doing it for the benefit of the majority or for the benefit of the all of us. To an yadda mu yi da Hausan sai a fassara da Turanci? Okay. Okay, to shikenan, za mu dinga mixing. I will be doing and I will be briefly translating, and what I left, Malam will briefly explain and shed more light on it. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yau muna ranar Talata, kuma yau ce ranar Arfa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi tasa Arfa ɗin ranar Juma'a. Mu kuma Allah ya kawo mana ita wannan shekara ta 1444, a shekara ta 2023 miladiya, ta kuma ta zama ranar Talata. As I have said that today is the Arafat day, and it is coincidentally Tuesday, 9th of Zulhijjah. Prophet sallallahu alaihi wasallam during his time had his own Arafat on Friday. It was on Friday, but this year, 1444/2023 AD, the Arafah is on Tuesday. Kamar yadda muka sani, mafi alkhairin ranakun duniya gaba ɗaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, a shekarar gaba ɗaya ita ce wannan ranar, ita ce ranar Arfa. Prophet sallama has declared the day of Arafah as the best day throughout the year, as it has been confirmed in an authentic hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallama, and it may be quoted insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma rayuwar ɗan adam gaba ɗaya ta ta'allaka da fata a wajen Allah. Me Allah zai mun? Me Allah zai mun? Me nake so ya mun? Shi kuma wannan fatan ana yin sa ne a cikin addu'a. To kuma babu ranar da addu'a tafi kowace rana karɓuwa irin ranar Arfa. The life of a believing person is based on hope. What do you hope from Allah subhanahu wa ta'ala? What do you want Allah subhanahu wa ta'ala to do for you here in dunya and in the hereafter? And the hope is always installed in the prayers that we always pray and ask Allah subhanahu wa ta'ala. And it has been said by the Prophet sallallahu alaihi wasallam that the best prayer a believing person will do is that of the day of Arafah. There is a hadith, it has been reported on the authority of Abdurrahman ibn Ya'mar, one of the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, that Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Khairud du'a, I mean on the authority of Abdullah ibn Amr ibn As, as in the Sunan al-Tirmidhi, with a sound chain of narration, that khairud du'a'i du'a'u yawm Arafah. Khairud du'a'i du'a'u yawmi Arafah. The best of the prayers that a believing person can pray is that of the day of Arafah. Mafificiyar addu'a da mutum mumini zai yi ita ce addu'ar da mumini zai yi ta ranar Arfa. This hadith is a sound hadith as chained by Imam Tirmidhi, although it has also been narrated on the authority of Talhatu ibn Zubair radiyallahu anhu who is the Tabi'i, that is a student of the companions, is unlike the other Talhat ibn Zubair, one of the prominent Sahaba. This is a Tabi'i who claimed that Prophet sallallahu alaihi wasallam said it, and it has been chained in the famous book of Muwatta of Imam Malik. Ya zo a littafin Imam Malik na Muwatta daga Talhatu ibn Zubair Tabi'i, Talhatu ibn Zubair ibn Kariz, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma ya ce manzon Allah sallama ya ce, duk da cewa tabi'i ne, a cewa mafificiyar addu'a ita ce wacce za ka yi yau ranar Arfa. Don haka idan kana da wata buƙatar ka ta duniya ko ta lahira, to yau ne mafi alkhairin ranar da za ka zage ka gana da Allah subhanahu wa ta'ala. If you have a hope, if you have something that you want to ask Allah subhanahu wa ta'ala, and you are looking for the best time for you to pray, so today is the best day for you to pray and ask Allah subhanahu wa ta'ala, being a day where the prayers are quickly responded and answered by the Allah subhanahu wa ta'ala. And it has been narrated on the authority of Ummuna Aisha radiallahu anha with a beautiful and sound chain of narration, as according to Imam al-Tabarani rahimahullah, that Prophet sallallahu alaihi wasallam was reported to have said that if you are to ask Allah subhanahu wa ta'ala, do ask him in abundance, do not ask a little thing. Then Prophet sallallahu here said, because you are asking Allah subhanahu wa ta'ala, the owner of the all things. Yace manzala sama yake cewa idza tamanna ahadukum, in ɗayan ku zai roki wani abu ko yana so a bashi wani abu, to yayi roƙa da yawa, ya kandamo da yawa, saboda Allah kuke roƙo. Shi kuma ka san Allah shine yake da komai. To a bari mu dawo me ya kamata mu yi a yau as kasancewar ta ranar Arfa. Let us now start looking at what are we going to do today, being the day of Arafah. What are our obligations today? What are we expected to do as believers, as pilgrims? Me ya kamata mu yi a matsayinmu na alhazai? To, abinda malamai suka tafi a kai shine ranar Arafa lalle ana so mumini mahajjaci ya zo filin Arfa, amma a wane lokaci ya kamata ya zo? To, magana da tafi kama zuciya, kowace magana daidai ce, amma wacce tafi kama zuciya ita ce ta Imamu Ahmad, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa daga hudowa alfijir zaka iya tahowa Arafa, kuma daga nan za a ci gaba da exercises da activities na Arfa har zuwa wani alfijir ɗin na ranar 10 ga wata. Amma idan ka zo da rana daga farkon alfijir, to za ka iya tafiya idan rana ta faɗi. Bai halatta ka zo ka tafi kafin rana ta faɗi ba, dole sai ka jira rana ta faɗi. Wannan duka malamai sun ijma'i akan cewa in dai da rana ka zo, to in dai da safe ka zo, ko da rana ko da yamma, to ba za ka bar Arfa ba sai ka jira rana ta faɗi. In ka batta, arfarka ba ta yi ba. Amma idan sai da rana ta faɗi ne, idan sai da rana ta faɗi ne, to daga nan ko ta wajen ka huce da niyya Arfa, arfarka ta yi. What we have said is that the duration of the Arafah starts from the dawn, from the Al-Fijr, immediately during the period of Salat al-Subuh. Muslims are allowed to start coming into the Arafah, as according to Imam Ahmad ibn Hanbal, even though there is another opinion of the Malik ibn Anas and some other jurists that you are not to start coming to Arafat until it is time of Zuhur prayer, that is during Zawal. So both opinions are accepted. You can start coming from the dawn, from the Al-Fijr, and also you can come during the Zawal, As we can see that some of us have been here since the beginning of the day, while some are still arriving now. And the duration will continue until the dawn of the next day, the subuh of the next day. So it means that the Arafah has full 24 hours as according to the Imam Ahmad. So whoever comes in the morning or in the afternoon or evening before the sun sets, so is allowed or is expected to remain in the Arafah until after Ghurub Shams during the time of Maghrib. Otherwise, his Arafat will never be accepted. Whoever comes in the morning should remain until Zamanul Ghurub. This is according to the unanimous opinion of the jurists, as we have said. But if you come during the Maghrib till the Fajr, so you are allowed to stay as long as you wish, even if it is for a minute. Because there is a hadith of Urwat ibn al-Mudarris who met the Prophet ﷺ in the Muzdalifah and complained that he has been suffering to see where Arafah is until he met the Prophet ﷺ there in Muzdalifah, and the Prophet ﷺ confirmed his Hajj in as much as he passed through the Arafah in the night. To ‘yan uwa, idan an tashi tahowa Arafa ba wata niyya da ake yi sabuwa. Niyyar da ka taho da ita daga Makka zuwa Mina ta ishe ka a matsayin niyyar ka ta Arafa, sai dai tahowarka ma ta nuna ka taho za ka yi wata ibada ne. To sannan kuma abin da ake so idan za ka taho Arafa, kamar yadda muka taho muna yi, ka taho kana ta rera talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Zaka iya wannan. Zaka iya yin kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, har ka iso filin Arfa. When you are to come to the Arafah, what are you expecting? What are you expected to be saying? So you are expected to be chanting Talbiyah, and there is no more any intention. You are not to say any another intention, since you have already did your niyyah before coming to Mina. So that niyyah is enough for you to the rest of your activities of the Hajj. So as you are coming, what you are advised to be doing is to be chanting Talbiyah, and we men are to be doing it loudly, as according to the unanimous opinion of the jurists, while our sisters and mothers are not allowed to do it loudly, as we know the conditions of their voice as according to the jurists. So, and you are also allowed to do a dhikr, like Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. These two adhkar, at-talbiyah and at-takbir, have an abundance amount of rewards. It has been narrated on the authority of the great companion of the Prophet Sallallahu Abu Bakr, that Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam was asked what kind of pilgrimage is the most accepted and the best in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. Then Prophet Sallallahu said, Al-Ajj wa Thajj, the pilgrimage that a pilgrim do Allahu Akbar, Allahu Akbar, and Labbaik Allahumma Labbaik more. Meaning that if you do it 1,000 times and somebody does it 1,001, so his Hajj is better than yours because he has done what you have not done it. So we should try as much as possible to be doing it as much as we can do. And there is another hadith on the authority of Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, a prominent companion of the Prophet Sallallahu, who had the Prophet Sallallahu saying that whoever says Allahu Akbar, Allahu Akbar, oh labbaik Allahumma labbaik, will quickly be given a good news, a glad tidings.
Companions were so amazed and impressed by this hadith. They couldn't even wait for the Prophet ﷺ to tell them to be given good news of what? Then they interrogated, they asked, of what? Of Al-Jannah? It means that whoever says Labbaik Allahumma Labbaik, oh Allahu Akbar, Allahu Akbar, will be rewarded with Al-Jannah. Prophet ﷺ says, yes, of course, he will be rewarded with Al-Jannah. So if you want to be rewarded with Al-Jannah and your pilgrimage to be most accepted, most acceptable one, so try as much as possible to be doing talbiyah and takbir as much as possible. And there is another hadith of Abdullah ibn Amr ibn al-As that Prophet Sallama said, وَخَيْرُ مَا قُلْتُ أَنَا وَالنَّبِيُّونَ قَبْلِي لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ لَهُ الْمُلْكُ وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. An karɓo daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara da a gare shi, ya ce addu'ar da ni da annabawa muka yi da yawa kafina a filin Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ko da yake wannan hadisin, kamar yadda na faɗa, ya zo a cikin Sunan Tirmidhi ta hanyar Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, wanda isnadi ne hasan. Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta da isnadi mursal daga Talha ibn Zubair ibn Kariz. Sai malamai suka ce to akwai illa a cikin hadisin tunda ya fi tabbata a matsayin mursal. Dalili ko dan kar a taƙaice mutane da kawai wannan addu'a, amma da zai zama ba wata addu'a da za ka yi din sai ita kaɗai, to Allah zai so haka. Domin duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ya kai so 10, to Allah zai bashi ladan ya yanta wuya, ya yanta bawa ko baiwa. Idan kai kuma ya kai so 100, to Allah subhanahu wata'ala zai baka lada miliyan 1, zai shafe maka zunubai miliyan 1, zai ɗaukaka darajarka miliyan 1. Kuma a ranar a cikin rijistar da mala'iku suke zuwa da ita ba wanda ya aiki da ya kai naka bayan na farilla, sai fa wanda ya ƙara sama da abin da ka yi. So don haka yana da kyau mutum ya yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, musamman idan mutum yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, to kuma yana dan buƙatar hutawa, to koda a kwance ne kana yi, kaga kowa ya haddace, sai kai ta maimaitawa. Kuma a irin wannan rana Allah cikin rahamarsa ya sa sahabbai suka rawaito mana, kamar yadda yake cikin hadisin Jabir, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda aka yi azhar da la'asar aka haɗa su, ya tashi ya dinga addu'a, amma ba a rawaito me yake cewa ba, dan a nuna maka cewa kai ma zaka iya tashi ka roƙi duk abin da kake so a wurin Allah, ko menene shi, na alherin duniya da na lahira, wanda zamu ba da shawara akan abin da ya kamata a roƙa. My brothers and sisters, as we have said that there is a prayer, a dhikr that has been reported that Prophet sallallahu alaihi wasallama said it is the best of what I said and the previous apostles during the day of Arafah. That is La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. And the virtues of this dua or dhikr is a dhikr and at the same time it's a dua. That if you do it up to 10 times, if you do it up to 10 times, you say La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir 10 times, so you will be rewarded as if you have freed 10 slaves, if you have emancipated 10 slaves. And you know, to emancipate a single slave is like you are freeing yourself, it's like you are buying the ticket of the paradise, as you are forbidding your flesh from the torment of the hellfire. And if you do it up to the 100 times, La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, you will be rewarded with 1 million, 1 million rewards.
And it is only Allah knows the amount of the reward you are going to gain. It is only Allah who knows the quantity of that reward that you are going to be rewarded with 1 million rewards. And 1 million amount of your sins are going to be wiped, are going to be removed, are going to be forgiven. And then Allah will raise your value up to the 1 million levels, maybe in dunya and akhirah, just because you have said La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, which you Muslims, pilgrims, are expected to be saying more in this particular day of Arafah. So we are urging ourselves to keep anything aside and concentrate on these authentic prayers that has been authentically reported and narrated on the authority of the best noble and servant of the Allah subhanahu wa ta'ala, his messenger Muhammad sallallahu alayhi wasallam. And Prophet sallallahu alayhi wasallam during his Arafat time was reported to have raised up and raised his hands up immediately after he finished delivering his khutbah, after he attached Az-Zuhr and Asr together, and he delivered his wonderful and comprehensive, the most articulated sermon on the day of Arafah before the Urana Valley, which is going to be delivered. The same khutbah is going to be delivered today, inshallah. So he stood up and raised his hands, asking Allah subhanahu wa ta'ala, and none of the companions have reported what Prophet Sallama was saying then. So alhamdulillah, this is the mercy of Allah that we are allowed to ask anything we wish, because there is no specific dua that we Muslims are restricted to say it on this very day. So the chance is open for you to gather your needs and ask Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda muka sani, duk abin da ya haramta a kanmu a matsayinmu na masu ihrami kafin mu zo Arafa, to yana nan ya haramta a kanmu a yau ma a Arafa. Kamar rufe kayanmu, mutum ba zai rufe kansa ba a matsayinsa na namiji, ba zai lullaba kansa ba. Mutum ba zai yanke akaifarsa ba, ba zai yanke kumbarsa ba, farcensa. Mutum kuma ba zai sa turare ba, ba zai yi wanka da sabulu mai ƙanshi ba na turare, ba zai kuma shafa mai mai ƙanshi ba na turare. Abinda ake so a yau a ganka a matsayin ba abin da ka mayar da hankali a kansa sai wannan tsayuwar ta Arafa. Kuma abin da yasa ake cewa tsayuwa ta Arafa, kun ga tsayuwa ake cewa, kuma ga mu a zaune, wasu ma a kwance, ya halatta a kwanta, ya halatta a zauna. Amma dai shi manzon Allah sallallahu alaihi mafi yawan lokacinsa a tsaye. Tun da ya zo ba a rawaito gashi a kwance ba, amma halal ne a kwanta, halal ne a huta. Wani lokacin ma akwai sanda hutun yake zame maka wajibi. Idan ka tabbatar tsayawa za ta hana ka nutsuwa, to gwanda ka zauna ka huta, ya halatta. Amma dai in za ka iya, tsayuwarka tafi kowace, tsayuwarka tafi kowace, tafi komai, tafi kwanciyarka, tafi zamanka, sai dai in yin hakan zai fi samun maka da maslaha wajen ibada, domin za a iya samun wanda yake zaunan kuma ikhlasinsa da imaninsa kila ya iya fin na tsayan saboda watakila level na niyyarsa. As we have said that there are some things that have been forbidden and has been declared as prohibitions of the ihram. So they still remain forbidden and prohibited, even if you are in Arafah, like to cover your head intentionally. Unless if you have done it unintentionally, somebody might have been asleep and then you may see his head covered by his ihram unknowingly. So whenever you are reminded, just be reminded and remove it, and there is nothing.
There is no any fidya since you have done it unintentionally. Like to use the perfume, any form of perfume is prohibited and not allowed for the pilgrims to use. And also like to remove the nails or hair is still prohibited as it started since the time we wear our ihram. So, and the rest of the prohibitions of the ihram will still continue as forbidden and prohibited. And it is called the standing on the day of Arafah, while some of us are asleep and some of us are sitting down and some of us are not in a standing form. So why is it called a standing on the day of Arafah? Because most of the times that Prophet ﷺ spent on that very day, he spent it while standing up. Immediately after he finished the prayer and the sermon, he stood up. And Prophet ﷺ has never seen sitting down or lying on his mat until it was sunset. So Muslims are urged on this ground to try, if they can do, to spend most of their time standing. But it is allowed for you to change the position. It is allowed for you to sleep. It is allowed for you to rest. It is allowed for you to sit down. It is even allowed for you to move from your tent to another tent for your personal needs. But you are urged and requested and expected to remain calm and standing up if you can do it. But the most important thing perhaps is your intention, to purify your intention, because you may see somebody sitting down cannot stand up, and his intention is extremely purified and will get more reward than a person who stood up or who stand up while his intention is not purified, is not pure as that of the person who is sitting down. So, ‘yan uwa, bayan nan, kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki a irin wannan ranar yana yin alfahari da bayinsa. Yana yin alfahari da bayinsa, yana tara mala'iku kamar yadda yake cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Allah yana tara mala'iku ya ce da su, ku kalle su, ga su nan bayina ne, sun zo sun yi datti, ga baki ɗaya yanayinsu ya canja. Wannan ya zo a cikin Sahihu Muslim, sannan ya zo a wata riwayar ta Nasa'i cewa ku shaida na gafarta musu gaba ɗaya. Wasu malamai suka yi sharhi suka ce saboda mala'iku lokacin da Allah zai halicci ɗan Adam sun kawo ra'ayin suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha, Allah zaka halicci waɗanda za su yi ɓanna a duniya, kai ka ce ɗan Adam ba zai taɓa yin ibada ba. Wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. To yau saboda yawan tasbihin da mutane za su yi, sai Allah ya tara mala'iku ya ce da su, ku kalle su ga su nan me suke yi, sun zo min ga su sun yi datti, sun yi ƙura, ba abin da suke nema sai rahmata, to ku shaida na gafarta musu. To dan Allah kakka zama mai yawan bacci, mai yawan kasala, mai yawan hira. Ka san Allah ba zai alfahari da kai a haka ba. Allah zai fi alfahari da wannan mutumin da ya kaskantar da kansa, yake jin a zuciyarsa Allah kawai ya nufa, yake jin kawai so yake Allah ya karɓi ibadarsa, yake neman wani abu da zai yi wanda Allah subhanahu wataala zai ɗaukaka darajarsa, musamman mu da muke wannan filin. My brothers and sisters, it has been narrated in Sahih Muslim on the authority of Abu Huraira radiallahu anhu that Prophet sallallahu alaihi wasallam said, in this day of Arafah, Allah will be proud of his slaves, his servants who are here in Arafah. Allah will gather his angels and show them those who are here in Arafah.
And ask them, "What are you seeing? Look at them. What are they doing?" They are glorifying Allah subhanahu wa ta'ala. They are chanting Allahu Akbar, Allahu Akbar. They are chanting La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. They are doing dua. They are doing prayers with humility, a level of humbleness. They are attentively praying and asking Allah subhanahu wa ta'ala. And you angels, when I was creating the Adam and I informed you that I am going to appoint a vicegerent on the earth, what did you say? You said, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha?" Are you going to create a creation that is going to be spreading the facade, the corruption on the earth? وَيَسْفِكُ الدِّمَاء, and they will be shedding blood. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ, while we the angels glorify you and thanking you. Allah said, قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. I know that you don't know. So look at them. What are they doing? They will humbly respond. Allah, they are praying, they are glorifying you, they are doing this and that. Allah will be proud of you. And Allah will say that, be witness that I have forgiven all of them. So if you want to be among those who Allah subhanahu wa ta'ala will be proud of, don't spend much of your time on unnecessary chats. Be it micro chat or even normal and physical chats. Don't spend your time and waste your time sleeping, even though if you are tired, you are allowed to sleep. Do not spend your time discussing useless things, maybe politics, maybe business, even though your Hajj is okay, even if you have done it, but do not expect more rewards from Allah subhanahu wa ta'ala as a person who spent his time asking Allah subhanahu wa ta'ala, reading from the glorious Quran, doing salat of An-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, helping others even on the ground of Arafah. So please, we should try our best to abide by all these rules and regulations that has been outlined as according to the ahadith of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, which comment on the verses of the glorious Quran. ‘Yan uwa, har yanzu dai daga cikin abubuwan da ya kamata mu faɗakar da kanmu shine Allah Maɗaukakin sarki mai girma da ɗaukaka ya ɗaukaka akan halittunsa gaba ɗaya, amma saboda mahimmancin wannan rana Allah yana sakkowa ya bayyana a irin tsarin da ya dace da shi a saman duniya, ba don komai ba saboda ku bayinsa. Abin da yasa aka gaya mana haka don mu iya ganewa cewa yanzu ko kai ne idan mutum yana gaya maka magana, kuna cikin hira da shi, irin kana sauraron sa, sai ka ji ya ce kuma zan baka miliyan 100, ka ce na me kace, sai ka ɗan ƙara matsa kusa da shi don ka ji me yake cewa sosai, saboda wannan magana kana so ka riƙe ta da yawa. To kaga a irin kalca ta ɗan adam, in aka ce an zo kusa da kai, in aka ce an zo kusa da kai, to abinda ake nunawa an fi damuwa da kai. To wannan haka ya ce yatajalla yubahi bihimul mala'ika, kamar yadda yake cikin hadisin Sahih Muslim. To dan Allah jama'a, kakka yadda Allah subhanahu wataala da irin wannan sifa tasa ta isa, sannan kuma Allah ya tajalli kusa da inda kake, kai kuma a lokacin baka cikin yanayin da Allah zai yarda da kai, kana chatting, kana hira, hira wacce take ba wata hira mai amfani ba. Da Allah jama'a a mai da hankali a yi abin da shi ne ya kawo mu. Kada kai da ko a kwance kake, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah, ci gaba da ambatan Allah. Allah ga ta'ala sannun ku da zuwa. Ai za a dan ce wani abu ko? To bari in na dan gama sai ku zo ku ce insha Allah. Saboda haka kai ta ambatan Allah din, kai ta ambatan Allah, kai ta ambatan Allah.
What we have said is that, as according to the hadith of Muslim that we have quoted earlier, that Allah subhanahu wa ta'ala descends in his particular manner that suits him. Allah subhanahu wa ta'ala descend to the and to be closer to his slaves on the day of Arafah, so as to respond quickly to their prayers, so that to reward them as quick as possible. And you can comprehend and contemplate this hadith when it was said that Allah descends. Allah can do anything in any manner, but it was said that he descends for you to know that Allah has given you more attention on this day, more attention than any other time and day. So do not present yourself in a manner that Allah will never be proud of you. As we have said that we should not waste our time on unnecessary chattings and discussions and disputes and so on and so forth. Jama'a, idan za ka yi addu'a a wannan rana, ana so ka fara da alherin lahira tukuna, saboda ita lahira ita ce ƙarshen inda za ka tafi. Ka fara roƙon Allah aljanna, sannan ka roƙi Allah mutuwa lafiya domin ka je ka cimma aljannan. Ka roƙi Allah gamawa da matsaloli na hisabi lafiya domin sai ka gama lafiya ka shiga aljanna. To sannan kuma sai ka taho duniya ka roƙi Allah tabbatuwar imani, sannan kuma sai ka ci gaba da roƙon Allah duk wani abu naka na alheri, kuma ka fara da kanka. Ka fara da kanka, kada ka shagala da waninka kafin kanka, sannan kuma kakkai wa kanka addu'a kaɗai, ka yi wa waninka. Akwai addu'o'i da suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan da za ka taƙaita a iya addu'o'in Alƙur'ani, to da al'amarin naka ma zai iya zama wani abu mai kyau, amma ba dole ne a ce sai iya addu'o'in Ƙur'ani ba. Misali, kana da rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kana da rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kana da rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Kana da irin addu'o'in da suka hada alkhairan duniya da lahira. Yanzu ka ɗauki rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya. Mafi kyawun kyakkyawa a duniya shine Allah ya bakka a matsayin bawansa na gari. Domin Allah yana raba shiriya, Allah yana raba ilimi, Allah yana raba arziki, amma babban arzikin shine Allah ya baka tsoronsa wanda zai hana ka saɓansa. Kun san zaka iya samun mutum da ilimin addini da yawa amma yana saɓo? Shi yasa ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da isnadi Hasan, yake cewa manzo Allah sama in dai ya zauna a waje sai kaji yayi addu'a in zai tashi, kuma abin da yake yawan cewa shine Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika. Allah ka ba mu tsoronka wanda idan muka riƙe shi ba za mu saba maka ba. Kan mutum ya zo yana takama tsoron Allah kuma yana sabo, in ya zo gaban mutane shi mai takawa ne, in ya kuma kauce ya saba wa Allah. Wallahi tara gemunka, ka tara gemu, ka fito da alamomi na sunna a zahiri, ka riƙe carbi, ko ka saka kaya duƙunƙunannu, ko ka tafka rawani, ko ka sa manyan kaya irin na al'adar ku, ba shine zai tserar da kai kaɗai a wurin Allah ba. Wannan physical appearance ne. Abin da zai tseratar da kai shine ka iya samun damar ba za ka saba wa Allah ba. Akwai mutumin da wallahi ko da za ka rufe masa ƙofa ba wanda zai gan shi a duniya ka ce ya zina ba zai iya ba. Kuma wataƙila ba lallai ya tara ilimin addini saboda Allah ya bashi wannan protection ɗin.
Akwai mutumin da ko da zaka kashe shi ka ce idan bai ci amana ba zaka kashe shi, wallahi ba zai iya cin amana ba. To amma Allah ne kaɗai yake ba da wannan. Kakka je ka dogara da cewa mu ba mu da matsala, mu muna kaza, mu ahli sunna ne, mu kullun zikiri muke, kuma wai ka zaci cewa, wato ka zaci cewa a wai shikenan wannan ya ishe ka ya zama a wajen Allah ka tsira. Wannan zai fi. Kakka zaci cewa a wajen Allah wai kawai ka tsira kawai saboda kana da wasu abubuwa na zahiri. A'a, ka roƙi Allah hasanatun fid dunya, kamar Allah ya baka khashiya, tsoronsa wanda zai hana ka saɓansa. Akwai mutanen da suke saɓo, wallahi su ma ba a san ransu suke yi ba. Jama'a kun san da haka? An sha a kama mutum yayi saɓo ba a san ransa yayi saɓon ba.
Wancan text ɗin na baya.
To shi ke, to insha Allah. A shi ma ba a san ransa yayi ba, kawai dai ya ga ya afka saɓon ne. Wani azalce take faɗa masa, wani bakin iyaye, wani kuma karambani ne yake janyowa ya je ya ciwo Allah ya isa a wani waje, Allah ya isan ta tasiri a kansa, sai ya yi saɓon ma zai zo ya ji takaici. Da yawa mutum yana yin zina sai ya gama ya zo ya tsani wacce ya zinar da ita, ya tsani aikin zinan kuma gobe ya sake komawa. Da yawa mutum zai zo ya ci riba, ya tsani cin riban shi kansa, ya ga kuɗin ba su yi masa albarka ba kuma ya sake komawa. To rabbana atina fid dunya hasana, Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika. Sannan nabi wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka. Allah ka ba mu yi maka da'a wacce idan muka yi daga nan sai aljanna. Yanzu dan Allah jama'a barin tambaye ku, ba ku sha jin labari an kama mutum ya saka bom a jikinsa ya shiga cikin masu sallah ya kashe su ba kuma yana tunanin aljanna zai shiga? Kai ta yaya zaka suranta mutumin da ya kashe musulmi yana sallah zai shiga aljanna? A dai irin tsarin da Allah ya ba mu, shi wai kuma a ganinsa ya sadaukar da rayuwarsa, kaga yana ganin yayi da'a amma zai yi wahala ya samu aljanna da wannan da'a. Akwai mutumin da zai kashe lokacinsa yana ta da'a amma duk yana yin ta akan tafarkin da ba na Allah ba. Dan haka zaka gansu ranar alkiyama amilatun nasiba, sun yi aiki sun wahala amma tasla naran hamiya, za su zo su shiga wuta. To wannan sun samu kyakkyawa a duniya? Wallahi ba su samu kyakkyawa a duniya ba. Shi yasa Allah manzo Allah sama yake cewa wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, Allah ka ba mu da'ar da in muka yi ta daga nan sai aljanna. Amma akwai mutumin da da'ar minti ɗaya zai shiga aljanna. Mun gani wannan da idan mu a Kano, mutum ne kafiri ne, Kirista ne, ya zo ya musulunta, ya daɗe yana kiristancinsa a rayuwarsa, ashe saura 'yan mintuna ya rasu. Yana zuwa ya karɓi kalmar shahada, ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi sallah, yana gama ya ce a bashi dama zai koma garinsu domin ya je ya taho da shirinsa. Yana fita ya yi wajen hanyar Wudil, mota ta kaɗe shi ya mutu. Wannan me zaka sa rai? Allah ya taimake shi a daidai lokacin da ba shi da ko ɗigo ɗaya na zunubi. Allah ya karɓe shi. Wannan a bisa tsarin musulunci aljanna za shiga a yadda aka koyar da mu, shari'a ta koyar da mu. To kai in Allah ya taimake ka a kasuwancinka sai ka gamu da aljanna, a cikin tarbiyyar iyalanka sai ka gamu da aljanna, a nan sai ka zo aikin haji, ka zo neman aljanna a haji, sai Allah ya baka ita a kyautata wa ɗan uwanka. To shine rabbana atina fid dunya hasana wa min ta'atika ma tuballighuna bihi madha jannataka. Manzo Allah yana gwada mana yadda ake roƙon kyakkyawa, ce wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya. Allah ka ba mu ilimi wanda da shi ne duk wata masifar duniya ba za ta tsorata mu ba. Yanzu akwai mutumin da wai kai masa magana karyewar jari ko kai masa magana wata fitina, wallahi kai maganar ka gama, iyakaci dai kawai akwai wani mataki da ya kamata ya ɗauka a matsayinsa na musulmi wanda ba zai yi sakaki ba zai ɗauka, amma koɗar a cikin zuciyarsa ba shi da tsoro, saboda ya san ƙarshen masifa shine yau ka gamu da Allah baka da imani. Amma akwai mutumin da ya tara iya duniyar da ya tara, amma fargaba yake kai ya mutu ƴaƴansa su zo su tagayyara, kuma ƴaƴan nasa jira suke ya mutun su manta ma za su yi da shi. To shi yasa wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya. In Allah ya ce sai ya baka mata ta gari, Wacce za ta sa maka a zuciyarka ka zaci duk matan duniya na gari ne, ba ruwanka da gulmar wasu mata, saboda matanka na gari ne. Allah ya shirya maka ƴaƴanka ya zama ma sun fi ka neman kusanci zuwa ga Allah. Allah ya baka yara a kasuwarka waɗanda suke da tsoron Allah da ƙaunarka da ƙaunar ci gabanka, ba gani suke wai hidimta maka suke a banza ba, gani suke hidimta maka da tsare amanar kama da suke yi kaman ma kansu suke wadan su samu aljanna. Sai Allah ya kewaye ka da abokanai wanda burinsu su taimake ka ka samu aljanna, ba burinsu su batar da kai ba. To anan ne sai ka ga yaƙini ya shige ka. Duk ran da aka ce maka in aka yi kaza, Allah manzo Allah ya ce ana samun kaza, in dai an baka dalili sai ga kawai burinka kayi wannan abun. In aka ce kaza ya fi falala, burinka kayi wannan abun, shine ka samu al-yaqin. Ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya. Sai ka ce wa matti'ina Allahumma bi asma'ina, Allah wannan kunnan namu ka sa mu ci gaba da jin daɗin sa, kar ka sa mu zama kurame bebaye. Kana roƙon Allah haka kuwa? Akwai wanda aka haife shi kurma bebe. Mun yi research a 2019, 2020 wanda yake nuna duk wanda aka haifa kurma bebe a Najeriya with 100% number, in dai a bebe aka haife shi a kurma, to bai san Allah ba, bai san lahira ba, bai iya Qur'ani ba, sai iya abin da ake fahimtar sa naturally, saboda curriculum da ake koyarwa gaba ɗaya yayi nisa da Allah. So don haka kai sai Allah ya baka kunne ya baka ji, to ka roki Allah ya ban maka kunnen nan. Ba siyansa kai ba, inda za a ce ka biya kuɗin kunnen na rana ɗaya, wallahi dukiyarka ba za ta iya biya ba. Haka idan ka wa absarina, idan nan naka da kake gani, wa quwwatina, da ƙarfinka na tattalin arziki, dan wani sai ya zo daidai lokacin da yake buƙatar kuɗin sai kuɗin su tafi. Da ƙarfinka na tunani, sai ka zo lokacin da kake da iyalan da zaka yi musu kyakkyawan tunani sai kuma tunanin ya tafi. Da ƙarfinka na imani, sai kana kusantar lahira kuma sai addinin ya ragu. Da ƙarfinka na lafiyar jiki, sai ka zo dab da tafiya kuma lokacin da kake da rauni sai kuma jikin naka ya sake gazawa. To manzo Allah ya ce ma abqaitana, in dai zaka raya muka saba mutu da wayannan. Dan Allah yanzu jama'a da zaka riƙe wannan addu'a ba ka gama samun komai ba. Waj'al hal warisa minna, Allah ka sa mu ci gajiyar wayannan abubuwan. Waj'al sarana ala man zalamana, Allah in za mu ɗau fansa ya sa Allah ka sa ta tsaya a iya wanda ya cuce mu. Misali muna da shugabanni, a cikinsu akwai azzalumai, a cikinsu akwai masu adalci. To Allah ya shiryar da mu lokacin da za mu yi addu'a ta takaici wacce halal ne in mutum ya ɓata maka kai masa Allah ya isa, ya sa ya tsaya a iya waɗanda suka cuce mu kawai. Kar mutum ya zo zai amfanar da mu mu zaci cutar mu zai mi masa bakar addu'a. Waje alsarana ala man wansurna ala man adana, Allah ka ɗora mu akan waɗanda suka cuce mu. Wala taj'al musibatana fi dinina, Allah karka sa jarabawan mu ta zama a cikin addinin mu. Da sauran addu'o'i masu tarin yawa ƴan uwa wanda lokaci ba zai bari ba mu yi. A zan samu waje in tsaya a nan. A nan kusa da ni akwai malamai, na sa a cikin heman nan ma akwai malamai, la'alla ba akwai waɗanda ba su bayyanar da kansu ba. Don Allah muna roƙo duk wanda Allah ya hore masa sani, yake da haske na Qur'ani, yake da haske na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya karanta ya fahimci maganganun malamai, kada ya yi wa ƴan uwansa rowa da shi. Idan an tambaye shi ya bada amsa, in kuma zai iya amfanar da ƴan uwa ma ko da mutum ɗaya biyu uku ne ya samu ya amfanar da su. Anan ina tare da Malam Abdulsalam Abubakar, ni sunana Abubakar Abdulsalam. Yanzu kuma anan ƙasa akwai Abdulsalam Abubakar, wanda shi ni sunan baban shi ne da ni, shi kuma sunan babana ne da shi, wanda ɗaya daga cikin masu da'awa ne na Afirka kuma malami a ƙasar Jega, ɗaya daga cikin malaman da muke musu kyakkyawan zato na alkhairi, a kuma duk da cewa ba Sakkwace ne amma cikakken Bahaushe ne. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu dan amfanin ya game, zan mayar da abin magana zuwa ga shi ɗan uwa da yake jagoranta abin, sai ya kaddamar mana da malam. In ya so sai malam ya ci gaba, ko mu ma sai mu zagaya mu nufi wani wajen insha Allah tabaraka wa ta'ala. Fatan mu don Allah ƴan uwa, Allah ya yi ƙoƙari a yi addu'a Allah ya karɓi aikin mu.
Allah kada ka bari mu yi wahalar banza. Allah kar ka bari ya zama mun kashe kuɗin banza. Allah ka kaddara cewa wannan ba shine tsayuwar mu ta ƙarshe ta Arafa ba. Kuma yadda muka tsaya a nan, Allah ya sa mu gan mu a aljanna, mu gane mu, mu ce wannan shine muka tsaya da shi a Arfa. Kuma Allah ya sa duk lokacin da za a yi Arfa muna da lafiya, muna da imani, muna da sarari, muna da damar da za mu zo har izuwa Allah ya karɓi rayuwarmu. Kuma kar a manta a yi wa ƙasar mu addu'a, shugabanninmu Allah ya ba su adalci da tausayi, Allah ya ba su basirar jagoranci, masu zalunci a cikinsu kuma Allah ya shirye su, Allah ya raba su da zaluntar mu, waɗanda ko ba za su bari ba Allah ya yi mana sakayya da abin da yake shine mafi alkhairi akan zaluncin da suka yi mana. Zan ba ɗan uwa sai kuma ya ga ya gabatar da shi Fadilatu Sheikh Abdulsalam Abubakar.
Jazakumullahu khairan.
Ya salam.
Gode ma malam.
Barakallahu fiik. Alhamdulillah. Allah sarki. Alhamdulillah. Allah shiga ta.
Ya Sheikh, za mu ma addu'a a Yarbanci.
To, a'a, mo bo Yoruba.
Dáadáa.
Ah, mo bo díẹ̀.
Alhamdulillah. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run, a sì fi ẹ̀yìn fún Ànábì Muhammad. Àwọn sheikh wa, gbogbo nàtí àtúnṣe fún wa, Ọlọ́run bá jẹ́ kó bá wa láàmú, Ọlọ́run bá jẹ́ kẹ́mi wọn gùn, bá fún wa lálàáfíà ara. Lórí ìmọ̀ wọn kìí ṣe ìmọ̀ kékeré, ìmọ̀ ńlá ní kọ́lọ̀ bá gùn wọn lẹ́mìí, kọ́ mọ́ kú fún wa nísìn. Ọlọ́lá haula wala quwwata illa billahi al-azim. Àwọn ọmọ ìyá wa ní gbogbo ibi tá a bá ti ń gbọ́ wa, summarizing tí àwọn sheikh wa sọ, òun ni pé àkọ́kọ́ ni pé tá gbogbo àtà bá ti wà nínú ara mi yìí, tá bá tó wá mú wa débi, à ní da àníyàn mi mọ́, kò sáníyàn mi mọ́ lẹ́yìn àníyàn tá ti dà láti Mínà, àníyàn ti wà ń bẹ̀ bẹ́ẹ̀. Àkọ́kọ́ náà àwọn ọ̀rọ̀ tí wọ́n sọ, nítorí pọ̀rọ̀ wọn gùn, à ń lè mẹ́gbọ̀n ìta rẹ̀ bí wọ́n ṣe sọ mọ́ra wọn. Ẹ̀kejì, àìfi aṣọ yìí bo orí, àìfi bo orí báyìí. Tá a bá sùn, àìfi bo orí. Tá a bá fi bo orí, tá a mọ̀ọ́mọ̀ fi bo orí, à ní hajj. Tá a bá mọ̀ọ́mọ̀, ọ̀tọ̀ ni ẹ sọ fẹ́ni tí máa ń bẹ́lẹ́gbẹ̀ẹ́ rẹ̀ ẹgbẹ́ yín tó bá fi bo orí, ẹni kò yọ kò lórí, gẹ́gẹ́ bí táwọn sheikh wa sọ. Ẹ̀kẹta nínú tí wọ́n sọ, òun ni pé ibi tá a wà yìí, a ti wà lókè Arafa, wọn ò wá rí àdìsí kankan tó ní pé ànábì sùn náà, nígbà ànábì sùn bẹ́ẹ̀, àbó bẹ̀rẹ̀, àbó jòkó, kò sí àdìsí náà pàápàá. Pé ká sùn kò ṣe pé ó jẹ́ lẹ́ẹ̀fí o, orí ìdúró lànábì wà títí tó fi di pé asọ́kọ̀ Arafa, kò jòkó, ń lọ káàkiri ni, ń ṣe wáàsí káàkiri fún gbogbo àwọn èèyàn rẹ̀, ń jẹ́ ká máa mọ iyì ọjọ́ tòní, ó jẹ́ ká máa mọ kí ni ọjọ́ òní ń sọ nínú ara wa, ó jẹ́ ká máa mọ pé kí ni òní Arafa, kí ló yẹ ká máa ṣe. Wọ́n ní tá bá ṣe subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim, tá bá ṣe 10, bí ẹni pé a tú okùn ẹrú 10 ni nínú ládàá ni. Wọ́n ní tá bá wá ṣe 100, wọ́n ní ládàá 1 million ni. Wọ́n ní ó ti kọjá ń tẹ́ kámaka. Wọ́n ní Ọlọ́run wá tú àdìsí, àwọn àdìsí kan tó wá wá lórí pé wọ́n wá tún pa gbogbo ẹ̀ṣẹ̀ rẹ́ rẹ́. Tó bá fi lè ṣe, wọ́n pa gbogbo ẹ̀ṣẹ̀ rẹ́ rẹ́. So kí wá ní ìwúrẹ́ ẹlẹ́wà wa táwọn fọgọ́ agbọ́gọ́ táwọn ń sùn níbi tí ó yẹ pé ẹ̀yin lẹ mọ iye tí ó gbé yín débi bí ẹ sì mọ ọ̀pọ̀lọpọ̀ èèyàn tó fẹ́ wá tí ò ráyè wá, gẹ́gẹ́ bí àwọn bàbá náà ti sọ lẹ́ẹ̀kan. So ó yẹ ká lo opportunity yìí dáadáa, ká lo gẹ́gẹ́ bí bàbá ti sọ lẹ́ẹ̀kan pé ká lo wípé àní wá mú yàn. Kí ni assurance páàdì ọ̀la bẹ̀lẹ̀ tí á di ọdún tí ń bọ̀? Kò sí. Wọ́n ní pé ká lò dáadáa. Inú àwọn tí wọ́n fa, inú àwọn tí wọ́n sọ, wọ́n ní àwọn àdìsí wa lóríṣiríṣi lórí pé ká má kìí ṣe dandan ní ká tètè kí àyílà wa, a lọ rá kí àyílà àtàlásàrì papọ̀ ni. Àwọn àdìsí wa bẹ́ẹ̀. Mo sì ti ráwọn kan náà tí wọ́n ń kírun, a sọ pé kò gbà o tọ̀, àmọ́ gẹ́gẹ́ bí súnà nìkan la lè tẹ̀lé, ìtọ́lọ́ àtànẹ́bí bá sọ òun la lè tẹ̀lé tí ẹ̀mí wọ́n balẹ̀. Bí àṣà àwọn bàbá wa láyé jọ, wọ́n ní Ọlọ́run bá wa gbé súnà àbọ̀nẹ́bì ká, wọ́n wá rẹ bídí àṣetánì kalẹ̀. So ọ̀nà tí a lè gbà tá a lè fi sí rápọ̀rọ̀ Ọlọ́run, ẹ dákun torí tọ́lọ́, ẹ̀yin ọmọ wa nínú mùsùlùmí, ẹ jẹ́ kí a ṣẹ́ orí padà sórí tó tọ́. Kò sí babaláwo kankan tá a lè lọ bá bí ibi tá a ti wà yìí, kò sí irú tẹ́ ń bá fẹ́ tẹ̀lé tọrọ. Wọ́n ní tá a bá wà ní bíbí, Ká máa yẹ́wọ̀n tó ká máa bẹ Ọlọ́run púpọ̀, ká máa bẹ Ọlọ́run, ká máa bẹ Ọlọ́run, ká máa bẹ nǹkan tó pọ̀ kẹsì rẹ̀ kó pọ̀ gan, ká máa bẹ Ọlọ́run ní tó pọ̀, ká máa ní owó lásán mo fẹ́ bẹ̀rẹ̀ àlìkíámọ̀, béèrè fún àwọn èèyàn rẹ, béèrè fún àwọn ọmọ rẹ, béèrè gbogbo tó wà fẹ́ padà tó ọ̀nà béèrè, torí pé gbogbo tí wọ́n rò pó pọ̀ kékeré níwájú Ọlọ́run, àdéhùn Ọlọ́run sì ni yóò fún wa. Wọ́n tó bá tún yá nínú àwọn àdìsí kan tún wá wá láàrin àwọn tí àwọn bàbá sọ, wọ́n ní Ọlọ́run wá pa àwọn màláíkà pé ẹ wo, ẹyẹ wo gbogbo àwọn ẹrú mi bẹ́ẹ̀ ṣe pọ̀ tó tán lọ kí arábà lóyà, Ọlọ́run wa máa fi wá yẹn gàn ní ìrọ̀lẹ́ òní nínú Ọlọ́run máa wá fi wá yẹn gàn níwájú àwọn màláíkà náà ni màláíkà sọ pé, ní Ànábì sọ pé, Ọlọ́run sọ pé ọ̀rọ̀ àwọn ẹrú mi ni, kí ni wọ́n ń gbé ń ṣe? Ọ̀rọ̀ pé wọ́n ti tó yẹn gàn ní àsìkò tí Ọlọ́run fi wá yẹn gàn lọ́wọ́lọ́wọ́. Àwa náà ẹ jẹ́ káwọn náà fọlọ́run yẹn gàn, ẹ jẹ́ ká tọrọ tó tọ́, ẹ jẹ́ kí ẹ̀mí wa mọ́ sí ọmọ àlàkejì. Gbogbo ẹni tó bá ṣẹ̀ wá, ẹ dákun torí tọlọ́run, ẹ jẹ́ ká kọ́kọ́ tẹ̀ kọ́kọ́ yáfẹ̀rẹ̀ ná, kó lórí pé lọ́nà àwa náà lè fi ìdùnnú bẹ̀rẹ̀ ní tó bá tọ́ tó jẹ́ lọ́dọ̀ Ọlọ́run. Bàbá wa kú mọ́, wọ́n tún sọ nípa àwọn hadith tó wá lórí bí a ṣe ń ṣe Arafa ní ẹ̀kúnrẹ́rẹ́, tó gbé ọ̀rọ̀ wọn ti gùn jù, ilé mú ìwọ̀nba tí mo mú òun náà mo ń explain òun. Tẹ́ bá wá ní ìbéèrè lórí tí wọ́n sọ, torí wọ́n sọ ní English, ọ̀pọ̀lọpọ̀ náà ń gbọ́ English tó sì ta sí wa létí, so that we can still ask question lórí ọlọ́ọ̀bá ọlọ́jọ́ ní kò ní bá pa wọ́n ní kékeré, yóò bá jẹ́ kẹ́mi wọ́n gùn, torí pé àwọn bàbá kan ní àwọn onímọ̀ kan ní ìlú wa ní north, so kí ọlọ́ọ̀bá kó bá ṣe ẹ̀mí wọn ní gúngùn. Ẹni tó bá ní ìbéèrè àbí àfikún lórí àlámọ̀rí, wọ́n ní ká máa sàskar, ó ṣe púpọ̀, ká máa sàskar, ká máa sùn, ká máa tẹ fóònù, ká máa chat. Ọjọ́ òní èsì ọjọ́ chatting, gbogbo tẹ bá chat títí alẹ́ àná ó ti tó, títí dìrọ̀lẹ́ òní ẹ lè bẹ̀rẹ̀ omi. Kọ́lọ́ba kó ṣàánú wa, kó ṣe dáadáa fún gbogbo wa, gbogbo tó kù tá lò láyé kó má jẹ́ ká fi ìbànújẹ́ lò. Ṣé gbogbo àwọn bàbá wa bẹ̀rẹ̀ ṣé àgbọ́yé tó? Alhamdulillah. Tẹ́ bá wá ní ẹni na ce suna da wani tambaya to abun naka ya to ẹni tó bá ní ìbéèrè nípa ọ̀rọ̀ Arafa àti ìgbélé ayé ìrọ̀rùn, kó dà tọ́lọ kó sọ yá, opportunity ni o, ẹ jẹ́ ká béèrè. So ìbéèrè tèmi, malam, ni na da wani question. Za mu haɗa azahar da la'asar. To amma na bayani akai don na gan wasu suna azahar ɗinsu dan
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibrahim Jaji.
Alfa Ibrahim Jaji ya yi tambaya cewa maganar haɗa azahar da la'asar, yakan ga a Arfa wasu suna yin azahar ɗinsu daban su zo su yi la'asar. To, a Arafa ana haɗa azahar da la'asar ne a daidai lokacin azahar. Saboda haka yau azahar za ta shiga ƙarfe 12 da nawa?
Da 20.
12:24 shine azahar za ta isa. To daga daidai lokacin, inda hali a haɗu lokaci ɗaya, mutum ɗaya ya ja sallah, a yi sallah azahar raka'a biyu, ana yin sallama, a kira sallah, sai a yi iƙama, a yi azahar, in an gama sai a ƙara yin iƙama, a yi la'asar. Kuma inda hali a yi jam'i, saboda manzo Allah sama jam'i yayi tare da sahabbansa, kada mutum yayi sallarsa shi kaɗai. Wallahu ta'ala a'lam.
To, ìbéèrè tí mo béèrè ní nípa ọ̀rọ̀ ká kírun papọ̀ lórí àyílà àti àlásàrì ní ọjọ́ Arafa. Wọ́n wá ní pé àyílà wa ti wọlé láti 12:25. Ìgbà tí àyílà wa ti wọlé òun, àlásàrì gan ti wọlé papọ̀. Ẹni tí ó bá kírun yóò kí papọ̀ ni, yóò kí àyílà méjì, yóò kí àlásàrì rẹ̀ méjì. Tó bá ìmọ̀pọ̀ fẹ́ dúró títí dìgbà díẹ̀, ó kí àyílà rẹ̀ papọ̀. Tá a bá sì rẹ́ni tí ó jàgóra wa, tí ó ṣe ìmáàmù fún wa, ó máa ń ṣe ó pé jù kí gbogbo àjọ ṣe kájọ kí jẹ́mì ló dájú á ká ilá àtàlásàrì papọ̀. So gẹ́gẹ́ bí tí wọ́n sọ fún wa, ẹni tó bá tún ní ìbéèrè, ẹ dákun tó tọ́lá, ẹ jẹ́ ká ṣe ìbéèrè ká lè ní, torí ẹlòmíì ojú máa ń tì í, ó sì ń béèrè, ó sì ní ìdí kan, àwọn náà lè ní ìwúlò lórí rẹ̀. Mun gode.
Allah saka.
Amin, amin, amin.
Da wata tambayar ne.
Babu.
Salamu alaikum. Idan akwai masu tambaya musamman akan abin da ya shafi yau kenan Arafa, an akwai wani abu da ya shige wa mutum duhu, to a iya yin tambayar, akwai malamai a nan sai su ba da amsa. Idan kuma babu, za a ƙyale mutane su huta A yi kowa ya yi ibadarsa a nitse, masu hutawa su huta, masu cin abinci su ci abinci, amma dai a zage dantse da Allah a yi ta addu'a. Na'am.
Ga wani.
Akwai abu mai mahimmanci da muka manta, jama'a. Wani ya tambaya wai a iya zuwa filin Arfa? To ainihin filin Arfa ne. Manzo Allah sallama shi ya tsaya a kusa da dutsen Arfa din, anan aka buga masa tent ya zauna. Amma da kansa ya ce waqaftu ha huna, ni ga na anan. Wa arafatu kulluha mawqi. Duk inda ka samu a Arafa ka tsaya. A abu ɗaya ne inda mutum yana da hali, shi kuma ba halin yanzu. Shine misali inda a ce yana jin larabci zai iya zuwa ya ji huɗuban liman. Amma in ba haka ba babu wani lada na daban da zai sa mutum ya tashi ya tafi inda dutsen Arfa yake. Shi dutsen nan da yake jikin Arfa bai fi komai a Arfa ba, matsayin su ɗaya da ragowar duwatsun da suke nan wajen. Ba shi da wata falala ta daban a addinin musulunci. Babu. Hawan da ake yi kamar ka hau dutsen garinku ne. To ka kai kuma ba hawa dutse ne kaka ba, in dai ba ga ka a kusa da shi ba ruwa ruwa. To ka ga wannan kan in ka je ka gan shi ka ce oh nan ne dutsen da ba za su tsaya kusa da shi. In wannan ne a iya cewa ba komai, amma ka tashi ka bar addu'a, ka bar komai, ka yi tafiya wajen kilomita 5 ko kusa da haka, ka sha zafin ranar da ba lada za a baka ba, ba a baka shawara ka yi haka. Kuma don Allah a kula da kyau, kar a mai da hankali wajen ɗaukar hoto, selfie. Kada ka je kana ɗaukar hoto kana gwada wa mutane ku ganni gani ina ibada, Allah kuma ya ki baka lada. Saboda Allah ya ce wanda ya aikata aiki kamar da ke cikin hadisi kudusi, ya kuma haɗa wani na da ni, yana so in gani yana son wani ya gani, to sai in kyale shi da wancan ɗin. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah ya sa mu dace, to Allah sai a kula.
Náà ìbéèrè tí wọ́n béèrè ni pé ṣé ó yẹ kí a lọ òkè Àràfá? Wọ́n ní òkè Àràfá ń gbẹ́ bẹ́ẹ̀ láti ibi tó wà yìí náà ni. Wọ́n ní níjọ́ náà lọ pé Ànábì Muhammad ó gun òkè Àràfá lọ, wọ́n bá ka tent. Wọ́n wá ṣe béèrè pé ṣe gbogbo aládé ibi oní náà gbogbo tí mẹ́bì pátá òkè Àràfá ni. Ó sì jẹ́ ládàá pé ó wà lókè Àràfá ní gbogbo ibi tó bá wà. Àmọ́ wọ́n tó ṣe dandan fún àbí tó bá wù ọ́ láti lọ, tó bá gbọ́ Lárúbáwá láti lọ gbọ́ útúbà tí wọ́n ń ké lọ́wọ́lọ́wọ́ náà nìkan, má wulẹ̀ dá rẹ láàmú tó lọ gun òkè kan nínú òòrùn yìí kí nǹkan kan wá sí ọ, wọ́n kò sí ládàá kan o. Tí òkè bá wù ọgùn lọ ìlú yín, ó rí òkè tó lè gùn, àwọn òkúta ń bẹ́ẹ̀ gẹ́gẹ́ bí bàbá wa ṣe sọ, ọ lè gùn. Má ṣe fìtínà lọ bí òkè kan kó wá ní wọ́n lọ òkè kan nísìn bóun ṣe mú yìí, tí nǹkan kan bá sí ọ, ọ lọ síra rẹ o. So jazakumullahu khaira.
Bari mu shiga ko mu je can wata heman ma su ma mu amfanar da su, saboda akwai skas na malamai kuma akwai skas na wannan abu.
Ètò Gaskiya. To.
Wannan ga Malam Abubakar nan, idan an caja wannan abar in an dan huta inda tambayoyi kuma sai a bashi ma ya dan addressing din mutane.
Magana jin huɗuban nan ne yake da muhimmanci.
Eh?
Magana jin huɗuban nan ya mutum zai yi?
A'a, tunda ba ma jin larabci, ai wannan ita ce huɗu ban mu.
Hutu ba mu kenan.
Wanda yake dan fahimta fa yana
Wanda yake fahimta in ya ga zai iya zuwa, kuma da mukan je. Eh, zaka iya zuwa in dai zaka iya zuwa, amma dai kar a kwaɗaitar da alhazai saboda su je su ɓata a hanya. Dan mu kan kaɗan san garin, za ga mutum ya hajji 10, 20 kuma sannan yana ɓata. Alhazai gwada a bar su su zauna inda jama'a inda abin nan suke. Eh, ƙwarai da gaske. A kashe haka ko?